Bane ya fi mana sauƙi irin su Ganduje, wallahi a arewa ba su da amfani. Ina so in gaya maka, ai ya riƙe mukamai da dama tun a Lagos har aka komo Abuja. Me ya tsinana wa jihar Kano? Me ya tsinana Dawakin Tofa? Ballantana ka zo kana cewa wai yayi kaɗan. Sannan wannan ɗan koren nasa shi kuma Musa Iliyasu Kwankwaso, saboda an sa shi a wane ne haɗe da Jama'are, ya zo shi ma ina surutun wofi, yana cewa wai abu an ƙi abu Tinubu, ba za mu bi Tinubu, bai isa mu bi shi babu adalci ba. Kuma jama'iyya ta APC, wallahi idan ba ta yi adalci ba, za ta gamu da abin da ba ta so. Abin da ba ta so shine faɗuwa. Amma idan ta yi adalci, to shikenan, sai mu fito jama'iyyar mu ce babu wannan isai kore na APC. Ya ta ce ni na haife ta da certificate ɗina na CPC. Don haka su kamar su Ganduje ma duk bakin haure ne, tunda duk yan PDP ne tarihin su. Don haka ina faɗa, ina ƙara faɗa, gwamnatin Bola Tinubu in za ta gyara, ta gyara talakawanmu na arewa, a zo a taimake su, a taimaki talakawan Najeriya, sai mu zo mu yi APC. Amma idan ba a gyara an taimaki talakawa mu ba, Tinubu bai taimake mu mu da muka yi tallansa ba, na rantsi da Allah sai mun yaki wannan tafiyar ta APC. Ai ba saukakkiya bace, ballantana a ce mun saba Allah, ana cutar da mu. Sannan irin su Ganduje su zo suna cewa a yi Tinubu, wai kada kowa ya fito. To arewan taka ce? Ko kai ka mallaki arewan? Banda ma akwai jahilcin siyasa.
Karfa a ce rashin ba ku san wainar da ake toyawa ba ne da kuma irin layin da aka
Wainar da ake toyawa waina ce ta wahalar gaske, waina ce ta baƙin ciki wacce su Ganduje suke hura wutar take ƙonewa, ba ma za ta ci ba, man ya ƙare, an sake ƙarawa ya ƙare, ta yi baƙin kirin. Irin kasan su ne 'yan hura wutar su Ganduje a gindin murhun. To don haka ba wata waina arziki bace da ake toya a Alhaji, ballantana kai sha'awarta. Amma dole ne shi mulki na demokuraɗiyya, idan ka yi shi ba a lahira ake rama maka shi ba, a duniya ake rama maka shi. Mutanenka a fito a ba su ruwan sha, a fito a ba su tsaro, a fito kasuwanci ya haɓaka, tattalin arziki ya haɓaka, kwanciyar hankalin mutane ta haɓaka, zaman lafiya ya haɓaka, yaranmu su samu ilimi, yaranmu su samu tarbiyya. Abin da ake buƙata a mulkin demokuraɗiyya kenan. Duk shugaban da ka zaɓe shi, amma ka zaɓi shugaba ya bar mutane cikin datti, ya bar mutane cikin jahilci, ya bar mutane cikin bala'i, ya bar mutane cikin rashin tsaro, sannan ka zo ka ce wai za ka wannan mutumin fatan alheri, har so kake cewa wai 2031 ko 2027 ya fito ya sake shugabanninmu, sai ki ce kwarika ike shugabanci. Ɗan adam ike shugabanci zai gamu da fushin mutanen arewa.
Amma baka ji Amsar da 'yan.
inda mutukar ba a gyara ba.